Wal munkar. Ita sallah tana hana alfasha da kuma abubuwan kyama. Saboda idan mutum ya lizumci sallah, kullum yana masallaci, kullum tunanin shi sallah, lokacin sallah yayi kabbararsa sallah, to zai hana shi tunanin sabon Allah tabaraka ta'ala. Kun ga zakka kyautatawa ce ga mabukata talakawa, amma kuma tsarkake zuciyar wanda ya ba da zakkan ne, sannan kuma tsarkake dukiyar shi. Allah tabaraka ta'ala yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, ka karɓi sadaka, zakka kenan, daga dukiyoyinsu wanda za ta tsarkake zukatansu. Mutum zai riƙa jin cewa yana yi don Allah. Wanda baya iya ba da zakka ko sadaka ko kyauta, to yana da matsala a rayuwarsa ƙwarai da gaske. Domin wannan aikin zakka ko sadaka ko kyauta tsarkake zuciya. Duk wanda zai zakka ko sadaka ko kyauta za ga don Allah yake yi. In dai mutum zai yi zakkar yadda aka ce, sannan kuma tsarkake dukiya ce ita zakka. An fahimci wannan? Eh, tsarkake dukiya domin a aikace, wataƙila ka ce a hankalce ban ga haka ba, amma a aikace ba, idan mutum yana da dukiya sai cire wani abu ya bayar zakka, kamar zai ga ya ragu ne, amma kuma a ma'anarta wannan dukiyar za ta yi tsiro kuma ta yi girma ta haɓaka, shekara mai zuwa sai ga ta fi yawa fiye da shekarar da ta gabata. Kamar shuka ce a yi mata ciro, a cire ciyawa, a rarrage cunkosanta, za a ga cewa ta haɓaka ta girma. Haka ma'anar zakka take. So ita zakka ashe tsarkake dukiya take, amma idan mutum ya sani wannan ke. Amma azumi fa, kun ga shi kuma azumi yana hana mutum bin sha'awa, yana karya sha'awa, kuma yana hana mutum yawan ciye-ciye, watakila ya ciwo abin da ma zai bata mashi ciki ko ya janyo masa rashin lafiya. Sa'annan kuma azumi tarbiyyar halayenmu yake yi da ɗabi'unmu. Shi sa ake cewa watan azumi kamar makaranta ne. Idan mutum ya shiga makaranta, ana fatan cewa zai karu da wasu abubuwa na ilimi da tarbiyya da ɗabi'u da sauransu. Wannan ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, Imam Bukhari fitar da hadisin, idan ɗayan ku yana yin azumi, ranar da ɗayan ku yake yin azumi, to kar ya yi batsa, wato kar ya faɗo maganganun da za su janyo shi zuwa ga ainihin iyalinsa. Sa'annan kuma kar ya riƙa ɗaga murya yana ihu yana kwarmato a kan titi. Idan da wani zai zage shi ko zai faɗa da shi, ya riƙa gaya mashi cewa ni fa mai azumi ne, ni fa mai azumi ne, ko ya gaya wa zuciya shi shi mai azumi ne. Ma'ana yanzu zai zamanto mai ladabi, mai tarbiyya, mai natsuwa, mai hankali, wanda yake baya hayaniya akan titi. Ashe kun ga ibadun da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora mana amfaninmu ne duniyarmu da kuma lahirarmu. An fahimci wannan? Wannan ke ci gaba da wannan bayani a huɗuba ta biyu, ainihin nake cewa sai da tuna Aisha Allah ya kara mata da tana cewa ya Rasulullah, magana hajji ke. Muna ganin, wato mu mata muna ganin cewar aikin da ya fi kowanne falala shine jihadi. Haka ne ko ba haka ba ne? Har mazan mu muna ganin jihadi, domin duk wanda ya shahada a wajen jihadi to dan aljanna ne. Dan aljanna ne kai tsaye, sai dai in ya ɗauko haƙƙin wasu kuma sai an biya haƙƙin. Amma shahada a wajen jihadi to ɗaukaka ce babba da ke kai mutum zuwa ga aljanna. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Wannan ke. Amma sai manzo Allah yake ce mata, sai dai mafificin jihadi, na yadda ya jihadi ba abin da ya kai shi daraja da matsayi da falala a wajen shahada. To amma kuma jihadin da ya fi kowanne matsayi a cikin jihadi, sai manzo Allah sai ce hajjun mabrur, hajji kubutacce wanda.
Yake karɓaɓɓe, ba a saba ma Allah ciki ba, ballantana Allah ya rusa aikin. Ashe wannan shine zai sa alhazanmu su gane cewa mutum in ya je aikin hajji to ya ƙoƙari ya natsu. Na biyu kuma ya aikata abin da shari'a ta sa shi, kar ya saba, ya sani cewar ya je neman aljanna. Domin da yawa za ga alhazai suna ɓata aikin hajjin su ta hanyoyi daban-daban waɗanda suke ainihin daga cikin shari'a ta ambata mana. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya hajji, ya hajjaci ɗakin Allah mai alfarma, bai batsa ba, bai fasikanci ba, wato bai saba wa Allah ba, fasikanci nau'uka iri-iri, ƙetare shari'ar Allah kamar shan taba, shan giya, zina, ƙarya, cin amana, sata, ga sunan ayyuka daban-daban wanda alhazai kuma suna yi da yawa. Amma idan dai bai waɗannan ba, zai dawo daga barin, zai fita daga zunubansa duka kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, ka yaumi waladatu ummu. Idan mutum ya je aikin hajji bai yi wani abu da zai ɓata hajjin ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa zai dawo gida ba shi da zunubi ko ɗaya kamar jinjirin da yau mahaifiyar shi ta haife shi. Jinjirin da aka haife shi yau mai laifin shi? Bai da laifi. To haka nan mutum zai dawo, sai dai ya buɗe sabon shafi kuma a rayuwar shi. Allahu akbar. Ashe aikin hajji ba ƙaramin jihadi ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Allah ya samu dace. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Kun ga hajji watanni ne sanannu, su ne ainihin Zulqa'ada, Zulhijja. Duk wanda ya fita aikin hajji to kare rafath, wato kalmomi ko maganganu da ainihin za su janyo shi zuwa ga kusantar iyalinsa. Kare haka. Allah tabaraka ta'ala ce wala fusuqa, kar kuma ya fasikanci, ma'ana ya ƙetare dokar Allah, ya ƙetare shari'ar Allah ta wajen sabo, kowane irin sabo. Shine fasikanci, alfusuq ma'ana fita daga da'ar Allah, ƙin yi wa Allah da'a. To kowane iri kare in dai ya tafi aikin haji. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala jidala fil hajj, ba kuma jidali, kar a zo a yi ta rigima, a yi ta sayinsa, a yi ta gardama, a yi ta dambe a aikin hajji. Malamai suke cewa duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba shi da aikin hajji kawai. Ina alhazai, ina masu niyyar zuwa aikin hajji, su kiyaye nasin Qur'ani. Duk wanda ya ɗaya daga cikin abubuwan da Qur'ani ya faɗi, Ibn Hazm al-Zahiri yake cewa ba shi da aikin hajji, ya yi hajijiya kawai. So don gudun kar mu ɓata aikin hajji mu saurara da kyau. Allah ne tabaraka ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ar-rafathu da al-fusuq da al-jidal, abubuwan nan guda uku, duk abin da ya shafi wato kusantar iyali, saduwa da iyali, ko kalmomin da za su kai mutum ga saduwa da iyali, idan mutum ya haka aikin hajji, hajjin shi ya ɓaci. Idan mutum ya saba wa Allah, sabon Allah, ƙetare dokar Allah, musamman abin da yake a zahiri ana iya gani kamar shan taba, shan giya, zina, kaza kaza, duk waɗannan ya ɓata aikin hajjinsa. Wanda ya rigima, wannan shi fi yawa. Alhazai suna yawan rigima a lokacin aikin hajji. Su gane cewa duk wanda ya je ta rigima, ya ta zage-zage, ya ta faɗa wa shi an saba mashi, an ɓata mashi rai. Eh, mun sani hukumar alhazai na da matsalolinsu, gaskiyar magana. To amma kar shaiɗan ya cuce mu dalilin waɗancan laifuka ko ainihin matsalolin nasu, ko kuma ɓata aikin hajji. Idan muka yi hakan nan, shaiɗan ya cuce mu. Allah shi kiyaye. Allah tabaraka ta'ala ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil.
Zalunci ko wata cuta, wato ya tafi ne kawai don ya yi sata. Subhanallah. Ko ana tawafi shiga tsakiyar matan Larabawa, shi buƙatar shi kenan, saboda wani boka ya bashi wani lakani ko kaza ko kaza ko kaza. Niyya fa aka ce da niyyar. To ballantana ya aikata, in ya aikata kuma kun ji can Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wannan niyyar kawai Allah ya ce nuziqhu min azabin alim, za a rubuta mishi zunubi ko da bai aikata ba, sai dai in ya tuba ne ya canza niyyar shi. Amma ya yi niyyar zai je yiwo kaza sai bai samu ba. Misali, ya je niyyar zai je yiwo sata, ya ce ƙauyawa suna zuwa wanda za ka sace komi nasu ma, har su ma kana iya sace su ba su sani ba saboda ƙauyanci. Subhanallah. Shikenan sai ya rasa ƙauyen da zai sata ko ɗaya, ya gama hajijiyar shi, ya yi zunubi, ba lada ya samu ba, zunubi. Sai dai in ya ji wa'azi ya tuba kafin lokacin, to Allah tabaraka ta'ala sai ya gafarta mishi. Jama'a masu niyya, masu harama, mu gane cewa aikin hajji fa ibada ne. Dole ne kuma sai mun yi karatu mun gano ya ibadan nan take don mu bauta wa Allah tabaraka ta'ala kamar yadda yake so. Ya Allah, duk wanda yake cutar da alhazanka, yake tsoratar da bayinka, yake keta alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake zalunci a haraminka, yake cutar bakinka, alhazai bakin Allah ne tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala, to ka ɗanɗana mashi azaban alima kamar yadda ka faɗi. ‘Yan uwana musulmi, kar ya zamanto rayuwar mumini ta gushe babu ainihin cin moriyarta sa'a ɗaya ko sa'a biyu face akwai wani aikin alkhairi da ka yi. Yawan abubuwan tunani ko kalle-kalle ko wasa da waya ko kaza da zai ɗauke tsawon lokacinka. Kana latsa waya sai ka kayi awa 1 yanzu baka ji ba a jikinka, ko awa 1 ko awa 2 ko fiye da haka. Wani ma sai batirin ya yi ƙin alama cewa ya ɗauke, to daga nan ne zai shigo cikin hayyacinsa. Wannan ka ɓata wani lokacin da da tasbihi ka yi, Allah tabaraka ta'ala ya san adadin ladan da za ka samu. Kuma wallahi azim sai ka yi farin ciki ranar kiyama. Allah yana ce mana fa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Bautan nan fa babu wani lokacin da zaka saurara mata, ka bauta wa Ubangijinka har mutuwarka ta zo. Ba wai a har sai ka har mutuwa. Kun ji mun faɗi sallah, azumi, zakka, mun faɗi ainihin aikin hajji, duk nau'ukan ibada ne kewaye da mu, kewaye da mu. Mu kiyaye lokutanmu ta yadda yake za mu yi farin ciki ranar kiyama. Kar mu ɓata lokutanmu ta yadda yake za mu yi baƙin ciki ko kuma ya zama to abin da zai cutar da mu. Allah shi kiyaye. Mafificin wanda ya fi kowa alkhairi daga cikinmu shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma ayyukan alkhairinsa suka yi yawa. Ya fi kowa alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today's khutbah is going to discuss on the months of Hajj, the months of Hajj and other months and their virtues to the Muslims. Fear Allah and thank Him for all the Sharia, that is the rules and conditions and acts of worship that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon us. We should thank Allah because all these are for our own benefits in this world and the hereafter. For example, the Salah, prayer. This one prevents us from disobeying Allah Tabaraka wa Ta'ala. Because whenever it's time for Salah, your mind will go there. You will always be thinking of the congregational prayer. And immediately after the first one, you have the next one. So there's no much interval that Can go and disobey Allah tabaraka wa ta'ala and still come back for the prayer. For example, the alcoholic will not have enough time to take his alcohol after Zuhri and such that he becomes sane to perform Asri in the congregation prayer. It's not possible. So you see, he must abandon the alcohol in between Zuhr and Asr. Same thing goes between Asr and Maghrib and Maghrib and Isha. He might probably sin during the night, and that may even lead him to miss Subhi prayer. So you see, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Verily, Salah, prayer, prevents one from disobeying Allah subhanahu wa ta'ala. And the same thing with all other disobedience. Prayer, as long as you pray, one, in congregation, two, in its appointed time, and then three, the way the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught us, then this kind of prayer will prevent you from disobeying Allah. Scholars used to say, if you see yourself praying, but still disobeying Allah, it's just that your prayer is not accepted. Know that your prayer is not accepted. The only acceptable prayer in the sight of Allah is a prayer that has these three legs. One, it should be in congregation. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Two, it should be in its appointed time. إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. And then three, it should be the way exactly as the Prophet ﷺ taught us to pray. صَلُّوا كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي. Rawahu Bukhari. Secondly, zakah. Take another example of zakah. Zakah, that is the charity, the amount of wealth you give out to the needy, is doing good to the less privileged. Zakah is a form of recognizing the less privileged amongst you. That is one. And then, وَطُهْرَةً لِلنُّفُوسِ, and it also purifies your soul, your iman. It strengthens your iman. That shows whoever gives out zakah is a mu'min. Then, وَلِلنُفُوسِ وَالْأَمْوَالِ, and then it also purifies the wealth. It purifies the wealth. Whenever you give out zakah, inshallah ta'ala, the year to come, you see your money multiplying, your wealth multiplying. So that is to say, honestly, you have purified, you've removed things that hinder the growth of your wealth. That is zakah for you. Allah says in the Quran, خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرُهُمْ بِهَا وَتُزَكِّيهِمْ، تُطَهِّرُهُم وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ. Take, collect from their wealth, zakah. Zakah is calculated. It's not just anything, but calculated. Your wealth has to reach a certain level, nisab, and then it will have to be annually after one complete year, 12 months. Then this zakah has intentions. One, it purifies the soul, the mind, the iman, and also purifies the wealth, as we explained. Take another example as sawm, fasting. Fasting means to deny yourself all the shahawat, things that your mind might want to do or eat or drink. You understand? It's one, abstaining from intimacy with your spouse, and then from eating and drinking. Not just this, from abusive words, shouting, fighting, and other vices. All these come together to perform sawm, salah. But why? What is its importance to us?
The importance of fasting, beside preventing yourself from doing all other things like that, is improves your akhlaq. Akhlaq, khuluq, means self-integrity. It makes you a stronger Muslim, a stronger person, a more virtuous person, more religious. That is zakah. And then it makes you leave all other things that are degrading. The Prophet ﷺ says in the hadith, Sahih Bukhari, whenever you are fasting and someone, no, he said, whenever you are fasting, do not utter vulgar words. Do not shout on the streets. Do not abuse anyone. And if anyone happens to abuse you or fight you, tell him or tell yourself, "Inni sa'im, inni sa'im, I am fasting." That is to say, all these akhlaq are not for the Muslim, for the fasting Muslim. He doesn't fight, he doesn't abuse, he doesn't shout on the streets. Allah knows best. The second khutbah continues from where we stopped, and then it discusses on Hajj. Sayyidatuna Aisha, may Allah be more pleased with her, reported that she said to the Prophet ﷺ, we see or we assume jihad is the greatest act of worship. That is to say, but we women are not engaged in jihad. But the Prophet ﷺ replied to her, yes, but the best jihad is Hajjul Mabrur, acceptable Hajj. But what is an acceptable Hajj? The Prophet ﷺ said in one hadith, everyone, anyone that performs Hajj must not engage himself in vulgar words and disobeying Allah, disobedience. If he refrains himself from doing these things, he will return home without any sin, as though that was the day his mother gave birth to him. And this is what exactly Allah says in the Quran. Al-Hajj ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hajj, there are certain months for Hajj. You don't perform Hajj anytime, any day of the year. There are specific months for Hajj. Then Allah says, whoever happens to go for Hajj must not engage in vulgar words and disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala and fighting. You must not fight. Whatsoever the provocation, you must not fight during Hajj. Scholars say, if you engage yourself in either of these three, then your Hajj is null and void, spoiled. But unfortunately, you see a lot of Hujjaj doing these things mentioned in the Quran that they vitiate the Hajj, they spoil the Hajj. And then you see them putting that golden tooth and smiling at you saying, "I'm Hajj." Not knowing that he has spoiled the Hajj. Nothing, no reward, subhanallah. So whatever the provocation, please and please, intending pilgrims, do not fight anyone. Do not fight anyone, not even at the airport. Because Shaitan will used to say, "But we have finished Hajj now. We are now in the airport coming back home. So I can fight anyone that fights me." Even then, do not fight. ولا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. The Prophet ﷺ said, Hajj al-Mabrur. So this is an acceptable Hajj, a Hajj that is free from rafath, fusuq, jidal. Allah says, as regards the Haram of فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Whoever intends intention of doing bad thing or even harming others in Haram Makki, intention, not even harming, intending to harm, you get a sin written against you. What do you think of those that even do the harm? Intending to harm people is sinful in the sight of Allah, in Haram Makki. What do you think of those that go there to harm and even harm? Some will go just to steal and steal. And other unmentionable sins. May Allah protect us and protect our iman. Ikhwati fillah, the life of the Muslim should always be ibadah. Ibadah. Allah says in the Quran, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. You are to worship your Lord, Allah ta'ala, till death. Till death. So there is no time to waste. Whenever you waste any of your time, you're going to regret it in the Day of Judgment. And whenever you make use of your time, you're going to be very happy in the Day of Judgment. And scholars say a word is enough for the wise. Make use of the available time you have. You don't know when death will come. Man mata qamat qiyamatuhu. Whoever dies, his qiyamah has started. نسأل الله تبارك وتعالى الخير. Finally, scholars say, فإن خيركم من طال عمره وحسن عمله. The best among you is one that has a very long lifespan and then full of rewarding deeds. Allahu Akbar. May Allah grant us long life and rewarding deeds. Wassalamu. السلام عليكم ورحمة الله. أشهر الحج وفضائله، هذه عنوان خطبتنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، اتقوا الله عباد الله، واشكروا على ما شرع لكم من الشرائع العظيمة التي تتوالى عليكم كل يوم وكل أسبوع وكل عام، وهي شرائع تحمل لكم كل خير وتبعد عنكم كل شر. فالصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. والزكاة إحسان للفقراء وطهرة للنفوس والأموال. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. وأما الصيام فإنه ترك للشهوات والمألوفات، وهو تربية على الأخلاق الفاضلة وترك للأخلاق الرذيلة. قال صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان يوم ولا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني صائم، إني صائم. رواه البخاري. نسأل الله تعالى التوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، عباد الله، فالحج جهاد في سبيل الله. قالت سيدتنا عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟ فقال صلى الله عليه وسلم: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. رواه البخاري. قال صلى الله عليه وسلم: فمن حج البيت ولم يرفث ولم يصخب ولم يفسق رجع من ذنبه كيوم ولدته أمه. قال الله تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. قال الله تبارك وتعالى عن الحج: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. اللهم من آذى حجيجك وروع عبيدك وانتهك حرمة نبيك وألحد في حرمك بظلم وفودك فأذقه من عذاب أليم. إخوتي في الله، وما يمضي من عمر المؤمن ساعة من الساعات إلا ولله فيها وظيفة من وظائف الطاعات. قال الله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وارحموهم يرحمكم الله، أو قاتلوا فيما يسركم ولا تضيعوها فيما يضركم، فإن خيركم من طال عمره وحسن عمله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.